بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa musulmi, sauran ɗaliban ilimi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu domin bitan wani ilimi daga cikin ilmomin addinin musulunci, wato ilimin hadisi. Daga ciki kuma za mu faro daga farko ne daga cikin littattafan da su ne farko-farkon littattafan da ake farawa, wato a littafin Almanzumatul Baiquniya. Wannan littafi ne wanda waƙe ne na baitoci 34, wanda mafi yawan wanda suke fara karatu a cikin wannan ilimi suna farawa da shi. Amma kafin mu shiga cikin bayanin littafin ko kuma shi karatun da ke cikin littafin, za mu ɗan yi muƙaddima ko gabatarwa ko kuma ɗan bayani a yalwatacce haka akan wannan ilimi, ilimi na hadisi. Wannan ilimi yana da sunaye da yawa. Ana kiran shi ulumul hadith ko ilmul hadith, ana kiran shi mustalahul hadith, ana kiran shi ilmul athar, ana kiran shi da wasu sunaye da yawa. Amma mu za mu takaitu akan ainihin sunan da ya haɗa kowanne daga ciki, daga baya sai mu zo mu cire wanda muke so a ciki. Wato za mu ɗauki suna na ulumul hadith ko ilmul hadith da ifradi ko da tathniya. Ulumul hadith menene shi? Ilimin nan ba a iya tarifin shi a haka kai tsaye sai an gano abin da ke cikinsa tukuna. Da farko idan aka ce ilmul hadith, ana nufin ilimin hadisi ne wanda zai magana akan karkasuwan da ke ciki a cikinsa. In aka ce kuma ulumul hadith, ana nufin to hadisi ne da ilmoma da suke su suka kawwana shi, kamar irin da ya ulumul Qur'an. Idan aka ce ulumul Qur'an, mun san ana nufin ilmoma ne su annasikh wal mansukh, al makki wal madani, suwar al Qur'an da sauransu. To shi ma ulumul hadith idan aka faɗa wannan, abin da ake nufi kenan, wato wasu ilmoma da suka haɗu suka ba da wannan ilimi. Al-imam al-hafiz as-Suyuti, babban malamin nan da muka sani, wanda ya rasu shekara ta 911, ya ɗauko a cikin littafinsa Tadribur Rawi maganan al-imam al-allama Abu Shama, yana cewa ulumul hadith al'an thalatha, wato ilmomin hadisi a yanzu a wancan lokacin da yake magana guda uku ne. Na farko shine haddace hifzul mutun wa fiqhuha wa ma'rifatu gharibiha, wato haddace hadisai da karanta su da sanin kalmominsu, ma'anonin kalmominsu, da sanin darussa da hukunce-hukunce da ke cikin wa'innan hadisai. Wannan shine na farko. Na biyu kuma ma'rifatul rijali wa ahkamil isnadi wa tamyizi sahihi min as-saqim, wato sanin ilmin rijal, wato tarihin wa'innan ruwat ɗin da ake kawowa a ce wani an wani an wani an wani an wani ɗin nan, to wa'innan ruwat ɗin nan masu ruwaitan hadisan, to a san su wane ne su, a san tarihin su, a san hukuncin su na adala da rashin adala, na hadda da rashin hadda. Sannan kuma da bayani akan wanda wannan shine zai isar zuwa ga bayani akan ko sani ga hukunce-hukuncen wa'innan hadisan na inganci ko na rashin inganci. Abu Shama bayan ya faɗa wannan maganan sai ya ce wannan ilimin yana da amfani. Duk na farko ɗin haddan hadisai ya ce shine mafi muhimmanci, mafi amfani. Ya ce na biyun nan kuma yana da amfani, sai dai saboda littattafan da aka rubuta da yawa sun wadatar, ba sai an wahalar da kai an ta karanta shi ba. Ilimi na uku a cikin ilimin hadisi ya ce shine rubuta hadisan da yawo zuwa amso hadisan, wato kai ta dawwanawa, kai ta rubutawa, ka sami littafi kai ta dawwana hadisan.
Ba dawwanawa kadai, ba wai maganan ka je ka karanta ko ka haddace ko abin nan ba, a dawwanawa ya zama kana da maktubat naka na hadisi, ka je gari kaza ka ansa hadisi, ka je gari kaza ka ansa hadisi. Wannan zuwa gari kaza ka ansa hadisi da sauransu ɗin nan ba ana nufin a wancan zamanin ba ne wanda ba za ka iya samun hadisan ba sai ka je, sai ka bar garin. Ana magana ne akan irin zamaninmu yanzu, wanda idan da zaka je kasuwa zaka siyo duk littafin da kake so, ka sami malami a garinku ya karantar da kai. To amma ka ce baka wadatu da wannan ba, zaka je wasu garuruwa, akwai malam wane mai isnadi kaza, akwai malam wane mai ijaza kaza, akwai wannan. Ya ce to wannan shi ne na uku, wanda shi ne mafi karanci a cikin muhimmanci, wanda wato bayani akan rihlat da sauransu. Shi wannan shi ne abin da ya kasa ilimin hadisi wato gida uku Abu Shama. Sai dai akwai munakashat a cikin wannan magana. Da farko Alhafiz Ibn Hajar ya ce akwai magana a wajen nan, domin abu na farko dai wa'annan abubuwan da ya faɗi suna haka ne, amma daga cikin munakashat ɗin da suke cikin maganansa shine kismi na biyun nan da ya faɗi, ya ce yana da muhimmanci amma mutum ba sai ya shagaltar da kanshi wajen karanta shi ba, wato ilmun rijal da ilmun mustalahil hadis da muke karantawa, wanda shine za mu shige shi sosai sosai. Ya ce to mutum ba sai ya damu da shi ba saboda an riga an wallafa littafai akan abin nan. Sai Ibn Hajar ya ce wannan maganar nasa akwai matsala guda biyu. Matsala ta farko ita ce maganar shi na cewa wai an rubuta littafai a cikin wannan, ai ba magana ba ne. Shi ma fanni na farko ɗin, wato haddan matanin hadisi da sauransu, shi ma an rubuta littattafai a ciki. Ya ce kai da za a ce ma wanda aka rubuta a na farko ya fi yawa da ba a yi ƙarya ba. Ya ce kai ma wannan shine waƙi, shine tabbas. Littafan da aka rubuta a cikin rubutu akan matanin hadisi da sharhin hadisi da gara'ibul hadis, wannan ba za a iya ƙirga su ba. Wannan shine dawawinu sunna da muka sani. Su ne su Muwatta Imam Malik, Musnad Imam Ahmad, al-Kutub Sitta, Sunan Darimi, suna irin wa'annan littattafan ga sunan barkatai birjik. Sannan kuma sharhin da aka yi wa wa'annan littattafan, in ka ɗauki Muwatta kaɗai ka duba sharhin sa, zaka iya samun sharhi sama da 500 akan Muwatta. Sannan ka je Bukhari, shi ma zaka iya samun aƙalla 200 zuwa sama. Sai ya fi sosai, sai ya fi sosai, amma wa'inda za a ce bugaggu wanda an san su. To haka kowane littafi in ka je zaka ga inda za a zo a auna a ce tsakanin ilmu mustalahil hadis wa rijalihi da kuma ilmu matnil hadisi wa fiqhihi, zaka ga ashe ilmu matnil hadisi wa fiqhihi ɗin nan sun fi yawa. Wannan matsala ta farko kenan a cikin magana Abu Shama. Matsala ta biyu ita ce ya ce wai tunda an rubuta ya wadatar ba sai an karanta ba. Yaushe aka samu wannan ka'idan? Cewan idan an rubuta littafi shi kenan ya mutanen masu zuwa ba sai sun karanta shi ba, ba sai sun damu da shi ba. Ai ba haka ba ne abin. Ai abin ilimi ne, ana magana yanda za a iya tabbata a cikin kwakwalwar mutum ne, ba wai yanda zai tabbata a takarda kaɗai ba. Sannan bayan nan sai Ibn Hajar ya ɗan ƙara bayani akan muhimmancin wa'annan ilmomin guda uku. Ya ce lallai lallai wanda ya haɗa biyun nan dai, da na farko da na biyun, ya haddace matanin hadisi, ya san fiqhunsa, ya san wane ne ɗinsa, sannan kuma ya haɗa da ilimin mustalahul hadis da ilmu rijalil hadisi, wato aljarh wa ta'dil. Ya ce to wannan ya kai a kira shi da faqihi kuma muhaddisi kuma Hafiz, saboda ya haɗa abubuwan da ake buƙata. Ya ce amma idan da zai zama ya taƙaito da na farko ne kaɗai, wato haddan matanin hadisi da sharhin kalmominta da sanin fiqhun da ke cikinta, to wannan faqihi ne ba muhaddis ba. Ya ce amma kuma da zai ce na biyun kaɗai zai karanta, wato ilimin mustalahul hadis da rijalul hadis da sauransu, wato na farko wanda ya haddace na farko kaɗai, wanda ya iya na farko kaɗai, faqihi ne, baya da alaka da hadisi, ba za a taɓa ce masa muhaddis ko Hafiz ba. Amma wanda ya san na biyu, wato mustalahul hadis wa rijalihi da sauransu, to wannan muhaddis ne, amma bai da haszi a cikin fiqhu in dai da wannan na biyun ya takaita. Ya ce wanda ko ya haɗa biyun nan to ya haɗa rabo mai girma. Ya ce da kuma mutum zai zama da na biyun nan da na uku ya samu, wato matsayin ilimin hadisi, wato mustalahil hadis da jarhi wa ta'dil, sannan ya haɗa da rihilat da tadwin da sauransu da ijazat da sauransu, to wannan shi gaba ɗaya hadisi ne, bai da alaka da fiqh. Amma Wanda ya ce shi na ƙarshen nan kaɗai zai karanta, na ƙarshen nan kaɗai, wanda shi wato iyaka kawai ya je ya karanta hadisai, ya je ya rubuta hadisai, ya ansa ijazat, ba tare da ya san abin da ke cikinsu na fiƙihu ba, ko na ma'anan kalmomi, ko kuma na hukunce-hukuncensu na inganci ko na rashin inganci. In ya zama abin da kaɗai ya iya kenan, to wannan yana da rauni sosai sosai. Wannan yana daga cikin mafi raunin malamai a cikin fannin hadisi, wanda shine wasu malaman suke ce masa al-musnid, wanda ya tattara ijazat ne kawai ba tare da sanin fiƙihunsa ko abin nan ba. Saboda wannan shi baya da bambanci da kowa, da jahili da ba jahili ba, duk za su iya samun wa'annan ijazat ɗin. Iyaka ka je wajen malami ka ce masa ina son ijaza, iyaka ya rubuta maka. Ba irin ijaza ne mai sharuɗa na cewa sai ka karanta a gabana sannan zan baka ijaza ba. Wannan daga cikin tsara'ib da ake ruwaitowa na wannan. Akwai wani malami ana ce masa Sheikh Ahmad Rafi'u Tahtawi. Wannan babban malami ne a ilimin hadisi, wanda a zamaninsa, wanda shekara 100 haka baya kenan, yana shi ne ake cewa musnidud dunya alal itlaq, wanda a'la isnad fi dunya a wancan lokacin tana zuwa ta hanyar sani. Sheikh Ahmad ibn Muhammad ibn Siddiq al-Ghumari, wannan babban malamin nan na hadisi dan Maghrib da Misra, yana cewa ya je ziyaransa wata rana a matsayinsa na malaminsa, ya ansa karatu a wajensa, wato ya ansa, yana da asanid da yawa ta hanyarsa. Da ya same shi sai suka gaisa, suka gama gaisawa sai yake ce masa, shi Ahmad ibn Rafi' at-Tahtawi din yake ce masa, aiko ga wani aiki da nake ta yi nan a kan wasu asanid al-arba'un al me sunan su ne, al-arba'un al-wadqaniyya, na'am, al-arba'un al-wad'aniyya ko wadqaniyya, na'am. Ya ce ina ta takhrijin su ne, ina son in fitar da su da isnadi na, ina son in fitar da turuq ɗinsu da wane ne da wane ne haka ɗin nan. Sai ya ce ɗalibin nasa ya ce masa, wato Ahmad Siddiq al-Ghumari yake ce masa, ya Imam, shin ka san cewa wannan asanid ɗin, wannan ahadis ɗin nan dukansu mawdu'ai ne? Ya ce subhanallah, mawdu'ai kuma? Ya ce ai mawdu'ai ne maulana. Ya ce ai da na san haka da ban wahal da kaina ba cikin wannan aiki. To wannan shine misali na wanda shi ba abin da ya sani sai wannan juz'i na ƙarshe ɗin da Abu Shama yake magana. Al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar ya ci gaba da cewa wanda ya haɗa wa'innan ilmomin guda uku dukansu, to shine wanda za a ce mai kamilun fil fiqh wal hadith. Wannan alhamdulillah ya samu da abin da ake so. Na kawo wannan ne domin mu gane menene sasanni na ilimin hadisi, saboda mu shiga cikin bayanin menene ilimin hadisi, domin akwai bayanin da malamai ke yi ilmul hadisi riwayatan wa ilmul hadisi dirayatan, amma wannan muƙaddimar za ta sauwaƙe mana shiga cikin wannan abin, wanda ba za mu iya shiga ciki kai tsaye ba saboda ƙurewar lokaci, wanda sai dai gobe insha Allah za mu ƙara bayani akan, wato za mu shiga cikin bayanin ilmul hadisi riwayatan wa dirayatan. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-ali al-azima li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.